Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mai Haƙuri, wanda Hausawa ke cewa shi ke da riba. Wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda mutane suke ta'ajibin yadda ɗaurin auren Junaid da Jannat ya koma aka ɗaura shi da Jalal. Inda ƙarasowar su Umma da Jannat tare da Jalal ɗin duk suka ji wannan sabon sauyin lamari. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Junaid ne kwance a gadon asibitin da aka kawo shi tun jiya da yamma. Ko da suka yi waya da Jannat a daren jira, yana asibiti a lokacin ya farfaɗo daga doguwar sumar da ya yi sakamakon fasa aurensa da maminsa ta ce za a yi. A jiya a gidan su Junaid kafin faruwa haka, da misalin ƙarfe 4:30 na yamma. Junaid ne ke shirin zuwa wurin reception ɗin su, cikin sauri yake shiri domin ganin lokaci ya gota mishi. Ya kammala shiri tsaf tare da feshe jikinsa da turare, ya sanya riga a ciki da wando, sai babbar riga a sama milk color. Shadda ce ta sha aikin zare brown, ya sha takalmi da hula kofi brown. Ya yi matuƙar kyau sosai. Ya fito daga ɓangaren shi ya nufi ɓangaren ummansa domin amsa kiran da tun ɗazu ta sanar mishi. Yana shiga falon ya ga 'yan uwansu zaune jungun-jungun. Wasu ma duk sun gama shirin zuwa wurin Fati. Da murmushi a fuskar sa ya ce, "Ya na ga duk kun zauna shiru haba? Kamar ba ku da niyyar zuwa wurin reception ɗin Aunty Bilki? Ya haka ne?" Da yayarsa yake magana. "Ka je ka fara amsa kiran mami tukunna kafin mu amsa maka tambayar da kai mana." Murmushi kawai ya yi, girgiza kai ya wuce ɗakin mami, ya same ta ita da 'yan uwanta. Su biyu sai ƙawarta Hajiya Zainab suna magana. Cikin ladabi Junaid da gaishe su suka amsa fuska sake, ya samu guri ya zauna. Mami ta mishi kallon tsaf ta ce, "Junaid, akan maganar aurenka da Jannat ne nake so a janye shi a maida shi kan Farida 'yan wajen Hajiya Zainab." A zabure ya ɗago kai yana kallon maminsa, murya na rawa ya ce, "Mami, lafiya zaki faɗa ka? Me yake faruwa ne?" "Lafiyar kenan kawai dai, ba za ka auri Jannat ba domin ba ta da tarbiyya. An zo an sanar min da ita ce wacce ta nemi kashe mahaifinta shekara 1 da suka wuce. Ƙarshe ma aka kai ta gidan kaso ta shekara guda. Na haka wallahi ba za ka auri mana 'yar ta'adda ba. Ta zo ta nemi ta kashe min kai ko kuma ta riƙa bin mu ɗaiɗai da ɗaiɗai tana kashewa. A yanda labarin ya zo min, an ce wa'adinsu ne ya cika shine ta fito, kuma an ce ma wanda ya mata walaccin ma ba ubanta ba ne, domin ubanta ya ce kar ta koma mishi gida. Ko hanya ma kar su haɗa, kuma ba ta da gidan uba domin ya kore ta, zaman kanta take yi. Na haka wallahi in dai ina numfashi ba za a yi auren nan ba. Ko da bayan raina ba zan yafe ba idan ka aure ta. Kai da ita har abada." Junaid da rintsa ido, zufa ta gama wanke mishi fuska. Wani irin buga zuciyarsa ke mishi kamar za ta faɗo ƙasa. Nan da nan zazzaɓi ya kama shi ya soma kyarmar sanyi. Kuka ya fashe da shi cike da tashin hankali. Cikin ɗaga murya mami ta ce, "Wallahi Junaid, ko kukan jini za ka yi ba zan taɓa amincewa da Jannat a matsayin surukata ba. In kuma ka ce za ka ja da hakan, to na yafe ma duniya kai, na cire ka daga cikin tsatsona, ba ni ba kai, sai dai ka nemi wata uwar." Kansa ya dafe yana jijjiga shi, kuka yake kamar ransa zai fita. Wani irin ƙara ya saki ya zube a ƙasa sumamme. A gigije suka rufa mishi baya, inna uwa ta ce, "Haba Hajiya, kin zafafa da yawa. Yanzu gashi nan kin sa shi cikin tashin hankali." "Wani ba zan bi shi a hankali ba domin ya yaudare ni akan yarinyar nan. Tafiya ta yi ya ce mini ashe gidan yari ta je, ya san komai amma ya ƙi ya gaya min, ya ɓoye min. Ba zan taɓa amincewa da aurensa da Jannat ba." Sai ta fice daga ɗakin, direba da uncle ɗinsa su suka ɗauke suka sanya shi a mota sai asibiti. Tun ƙarfe 5:15 na yamma da aka kai shi asibiti a sume, bai farka ba sai wuraren ƙarfe 10 na dare. Ya farka da salati a bakinsa. Sai ya shiga kiran sunan Jannat. Sosai duk wanda suke ɗakin suka tausaya mishi, hatta ita kanta mamun ta karaya sosai. Tana tausaya mishi amma har yanzu ba ta jin za ta iya yarda Junaid ya auri Jannat. Anti Bilki da ke kusa da shi ya ce ta bashi wayar shi, haka ta miƙa mishi. Duk fuskar wayar ya fashe saboda faɗuwar da ya yi a kanta ɗazun. Lambar Jannat da lalubo ya danna wajen kira ya kara a kunnensa.
Sai da ya ƙoƙarin daidaita muryarsa don kar ta gane yana cikin damuwa. A wannan lokacin ne suka yi waya har yayi ta lallashinta akan fushin da ta yi na rashin zuwan sa wurin reception ɗin. A nan asibitin ya kwana cike da kulawar likita. Da safe ne kawun Jannat ya kira kawun Jalal ya sanar da shi cewa sun fasa auren ɗansu. Domin ɗansu ba zai auri yarinya mara tarbiyya ba da ta so kashe mahaifinta. Ya yi wa kawun Jalal cin mutunci wanda ya sanya kawun zub da kwalla. A cikin gaggawa ya zo gidan ya keɓe da Ummi tare da sanar mata da abin da ke faruwa. Ummi kuka ta yi sosai, ta ce, "Yaya, yanzu kana ganin ya za mu yi? Ga mutane sun fara taruwa." Cikin damuwa ya ce, "Wallahi Hadiza, ina gujewa kanmu jin kunyar mutanen da muka tara, kuma ina tausayawa yarinyar nan domin da alama hakan zai sa sunanta ya ɓaci kuma wasu su ji tsoron aurenta nan gaba. Ina tunanin halin da yarinyar za ta shiga domin an yi don a tozarta ta ne." Ya ƙarasa cike da ɓacin rai. Ummi ta ce, "To ya za mu yi? Haka Allah ya nufa domin kaddara ce, amma kana ganin ko mu kirawo yaya malam mu sanar da shi abin da ke faruwa?" Kwarai kuwa, kin san abin da za mu yi. Je ki shirya mu tafi wurin malam ɗin mu ci shawarar da zai ba mu. Cikin sauri ta shiga ciki ta ɗauko mayafi suka wuce gidan babban wansu yaya malam. Sun same shi a ɗakinsa suka sanar da shi duk abin da ke faruwa. Murmushi ya ce, "Mahaifin yarinyar nan ya ba da goyon baya kuwa akan aurenta?" Ummi ta ce a'a, tare da labarta masa yayin da suka yi da Jalal lokacin da ya je gidan. Abu wani murmushin ya ƙara ya ce, "Kuskuren da aka yi kenan. Yana da kyau kafin ma a fara magana aurenta a yi ƙoƙarin shirya ta da mahaifinta. A yi musu sulhu, hakan shi zai sa wannan baƙin fentin ya goge a kanta. Amma in har za a nemi aurenta sau dubu, to fa sai an fuskanci irin wannan ƙalubalen. Na haka yanzu mafita shine Jalal ya aure ta domin mu fita kunya kuma a kawo ƙarshen wannan matsalar." Ummi cikin jinjina kai tare da saukar da ajiyar zuciya ta ɗaga hannu biyu sama ta ce, "Alhamdulillah ala kulli halin. Allah kai ne abin godiya, tsarki ya tabbata gare ka." Ta shafa ta ci gaba da cewa, "Wallahi san wannan tunanin bai faɗo mana ba. Lalle aurenta da Jalal shine zai kawo ƙarshen wannan damuwa da muke ciki. Kuma ni na amince 100%, na san babu matsala ta ɓangaren Jalal, kuma ita kanta Jannat ɗin ba za ta ba mu matsala ba domin a iya zaman da muka yi da ita yarinya ce mai biyayya da tarbiyya ga riƙon addini. Kawai tsautsayi ne ya auka mata ta tsinci kanta a cikin wannan rayuwa. Sannan akwai shakuwa mai ƙarfi a tsakaninsu wanda na fahimta akwai soyayya a zukatansu ba tare da sun fahimci hakan ba." Nan take kawo shi ma ya hamdala, "Masha Allah, abin ya zo da sauƙi." Malam ya ce, "To ai sai mu ɗunguma mu koma gidan naku don mu fara shirye-shiryen ɗaurin auren ko?" Ummi ta ce, "Bari na kira mahaifiyar Jannat na sanar da ita abin da ke faruwa. Dama yaya shi ne zai tsaya mata waliyi. Yanzu zan tambaye ta in ji in akwai wanda zai tsaya wa yarinyar a walicci sai ya zo." In ki eh, kin kawo shawara mai kyau tunda uwar yarinyar ta san da komai da amincewarta. Kawu ne yan maganar. Nan take Ummi ta kira Momi, shine lokacin da ake wa Jannat faɗa a gidan Mami, ta miƙe ta fita don amsa waya. Bayan ta dawo ta rungume Jannat tana faɗin maganganu tare da kuka. Haka suka da gidan Ummi, ɗaurin auren da za a yi ƙarfe 11 na safe aka maida shi ƙarfe 2:30 na rana saboda su samu damar sanar da sauran danginsu gaba ɗaya su zuwa ɗaura auren da su. Sun yi ta neman Jalal a waya amma shiru a kashe. Hakan ya sa Ummi ta kira su Bashir suka zo ta sanar da su komai. Bata ɓoye musu ba, ta ce kuma da su taimaka su nemo Jalal don ya samu damar halartar ɗaurin auren shi. Bashir, Zaid, Amir ba ƙaramin farin ciki suka yi ba da wannan sauyi. Hakan ya sa suka bazama neman Jalal kan lokacin ɗaurin auren yayi, sai dai kash ba su samu damar samun shi ba. Haka suka dawo nan gidan suka samu an ɗaura auren. Da safiyar Junaid yana kwance kuka yake da magiya da abashi ya je ɗaurin aurensa. Mami ta kira likita ta sanya ya mishi allurar bacci. Hakan ya sa ta samu dama ta kira Hajiya Zainab ta sanar da ita da fara shirye-shiryen ɗaurin aurensa da ‘yarta Farida, kuma danginsu suna tafe. Kayan lefe za a anso na Jannat da aiko mata. Amarya a aiko da ita amarya Farida ta yi amfani da su. Nan da mako guda za ta tare bayan komai ya lafa. Abokan Janet sai safiyar suka san halin da abokinsu ke ciki. Sun je asibiti suka zauna jungun-jungun cikin damuwa. San lamarin bai musu daɗi ba. Haka mami ta sake ya sa kan su tafi gidan su Farida don soma shirin ɗaurin auren Junaid. Ba shiri suka ba asibitin cike da jimami. Karfe 11:15 aka ɗaura auren Farida da Junaid.
Bisa sadaki 50,000. Duk bai sani ba yana gadon asibiti. Dangi kowa ya shaida, abokansa da 'yan uwa suka ɗunguma zuwa gidan don yin walima. An riga an ɗaura auren su kafin na su Jalal. Bayan sallah azahar duk sun taru a falo Ummi gaba a falon Ummi. Jalal na gefen kawunsa, Janar kuma tana jikin Ummi tana kuka mara sauti. Ga zazzaɓi kuma da ya rufe ta. Nan take malam ya buɗe taro da addu'a, ya ba ma kawu dama da ya jero bayanin abin da ya faru. Sosai Jannat ke kuka da irin ɓata mata sunan da dangin Junaid suka so yi. Bata ga laifinsu ba face na abbanta da ya nemi tarwatsa mata rayuwa. Kukanta ke tashi a falon sosai Momi da ke taya ta. Saudat ma haka, Amna ma ta tausaya mata sosai. Ta goge hawayenta. Duk sai ta ji ta karaya, ta ji ta kuma haƙura da yaya Jalal ɗin har abada. Afra kuwa idonta a bushe, ko alamar tausayi babu. Bakin cikinta Jannat ta shiga tsakaninta da Jalal. Miƙewa ta yi ta bar falon saboda ɓacin rai, zuciyarta na mata ƙuna. Nan dai duk suka yi ta jajanta ma juna lamarin. Daga bisani aka yi wa su Jalal nasiha akan haƙuri da wannan ƙaddarar da ta riske su. Sannan kuma da nasiha akan zaman takewar aure. Jalal sun koyar da kansa ya farin ciki ya gama mamaye mishi zuciya. Allah Allah yake ya samu damar keɓewa da Jannat ko zai samu damar share mata hawayen da take zubarwa. Haka nan ya ji shi kamar sabon mutum. Hamdala da tasbihi yake yi wa Allah akan wannan kyakkyawan al'amari da ya riske shi. Suka rufe taron da addu'a, kowa ya miƙe don tafiya. Kawu suka fita waje don ci gaba da ganawa da danginsu. Mummy su ma suka miƙe, Mami ta ce, "Ummin Jalal, mun gode da karamci, Allah ya saka da alkhairi. An jima akwai walima da muka shirya amarya da ango a hall ɗin multipurpose, maza da mata, daga ƙarfe 4 zuwa 6:30 na yamma. Akwai babban malamin da muka gayyato da zai yi wa'azi a wurin, da fatan za a shirya amarya da ango da wuri don a fara taro a kan lokaci." Amin ya rabbi, amma tsakanina da ku babu godiya, dan Jannat ni ma 'yata ce, kuma Allah ya kai mu anjima insha Allah za mu taho da wuri. Dan har ni ma za ni tunda wa'azi ne, kuma ni dai ina so ku sani ba zan ba da amarya yau ba sai nan da lokacin da Jalal ya gama gyaran gidansa sannan za ta tare. Dariya duk suka sanya, Momi ta ce, "Ai kun fi kusa, dama ba ruwanmu da amarya, ni dai yaro na nake ji. A tausaya mishi a kai mishi matarsa da wuri. Ya ƙarasa gyaran a can." Dariya suka kuma yi cike da raha. "To ni dai da gaske nake yi fa." Ummi ce ta faɗa tana murmushi. Jalal ji ya gabansa ya faɗi yana jinjina irin hukuncin da Ummi ke son yi mishi akan matarsa. Ita ko Jannat ƙara rufe fuska ta tana hawaye. Haka suka yi ma juna sallama cike da raha sannan suka wuce. Ummi ta kalli Suzette ta ce, "Ko kuma ku je ku ɗauko akwatunan Junaid da kuɗin komai da suka kawo ku mayar musu kayansu. Dan ba za mu jira sai sun zo sun ɗauka ba domin mun riga mun raba jiha da su." Cikin girmama suka wuce don cika umarninta. Ta kalli Amna da Saudat ta ce, "Ko kuma ku wuce wurin ƙawayenku, zan kawo muku Jannat ɗin yanzu." To suka ce tare da barin ɗakin. Falon ya rage daga Ummi sai Jalal sai kuma Jannat. Jalal ya matso kusa da Ummi ya sunkuyar da kai alamar jin kunya. "Ummi, na gode, Allah ya saka miki da gidan aljanna, ya sa ki gama da duniya lafiya. Ya kuma ƙara girma da tsawon shekaru, ki ga jikokinki ke ma. Ummi, na san ke ce kaɗai kika fahimci zuciyata, kika fahimci halin da nake ciki, saboda ke ce kaɗai kike gane matsalata ko wata damuwata. Na gode da karamci, Ummi na." Ya ƙarasa magana cikin rawar murya cike da soyayyar mahaifiyarsa. Ya ji tana ratsa dukkan gaban jikinsa, lalle uwa uwa ce. Murmushin jin daɗi Ummi ce ta dafa kansa. "Jalal, insha Allahu albarka tana tare da rayuwarku. Ina farin ciki da haɗin aurenku domin na san ba za ku bani kunya ba. Na daɗe da fahimtar abin da ku ba ku fahimta ba. Na haka ba sai na tsaya yi muku faɗan yadda za ku yi zaman aure ba. Kawai dai abin da zan ja muku kunne shine ku riƙe amanar juna. Kuma ku zauna lafiya kamar yadda na san ku. Ku ɗauka hakan shine nasarar ku domin Allah kaɗai ya san dalilin haɗa ku aure. Fata na Allah ya amintar da ku bisa sharrin shaiɗan da duk wani abin ki, ya ba ku zuri'a ɗayi ba. Can ƙasan maƙoshi Jannat ta amsa da amin ummi na, Allah ya saka muku da gidan aljanna, kuma insha Allah ba za mu baki kunya ba. Za ki yi alfahari da mu. Ta ƙarasa maganar murya a sanyaye. Murmushi Ummi ta yi, "Jannat, ai yanzu lokacin murna ne ba kuka ba. Ga ki ga yayin ki na Allah ya baki shi har abada.
Kin ga ƙorafi ya ƙare. Domin tun da aka sanya ranar bikin kike ta mitar Junaid zai raba ki da yayanki. To dai Allah ya dubi zuciyarku ya mallaka muku kanku. Mai fushi da wannan ɗaurin auren da har yake yi mana ƙaura yana tafiya, to duk zance ya ƙare. Ta ƙarasa magana cikin murmushi da zolaya. Jalal ya san maganar ta ta ƙarshe da shi take. Murmushi kawai yayi ya ƙara sunkuyar da kansa. To Jannat, daga ni zan tafi. Ki kula da abin da na gaya miki, ku kula da junanku, kuma banda bata lokaci domin baƙi za su shigo. Ku shirya da wuri, kun ji? Ta ƙarasa magana tana mai wucewa. An ɗauki kusan minti 3 sun kasa yi wa juna magana. Jalal ne ya kashe shirin ya miƙe tsaye da sauri. Jannat ta ɗago tana kallon sa. Ganin shi ma ita yake kallo sai ta saurin sunkuyar da kai ƙasa, gaban tana dukan uku uku. Wai shi kenan ni da yaya Jalal mun zama ma'aurata kenan? Tambayar da take yi wa zuciyarta kenan. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.